Gidan jaridan ƙasar Isra'ila, Channel 14, Channel 13, Hebrew News sun ruwaito cewa Donald Trump ya yaudare su. Manyan-manyan government officials na ƙasar Isra'ila sun ce Donald Trump ya yaudare su saboda yarjejeniyar da za a yi a yau tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Amerika, inda Iran za ta yarda ta buɗe Strait of Hormuz, Amerika ta yarda za ta ba da asset na Iran, wato dukiyan ƙasan Iran da ta riƙe na over 50 years za ta ba ta. Sannan kuma ƙasashen Larabawa, musamman irin United Arab Emirates, su ma za su biya diyya wa ƙasan Iran. Qatar ta yarda za ta ba da kusan 15 billion, ta ba da 300 billion US dollars already. So ƙasan Isra'ila sun ce wannan yaudara ne. Sun ce na farko shine ba su yi achieving goals nasu ba and objectives nasu na yaƙi. Me goal and objective nasu shine destroying nuclear infrastructure na Natanz, na Fordo, Esfahan, all these facilities su yi destroying ɗin shi, ba su samu sun yi destroying ɗin shi ba. Number one. Uranium stopping uranium enriched programs. One of their goals and objectives shine su yi stopping uranium enriched programs. Ba su iya stopping uranium enriched ba, ba a fidda uranium enriched ba, ba kuma su destroying ko su yi dismantle nashi, su rusa shi ko su narkar da shi ba, ba su iya yi ba. Sannan kuma missile programs, missile program da Iran suke yi da drones programs sun ci gaba, ba yi destroying ɗin shi ba. Shi ne one of their goals, kusan goals ɗinsu, wato manufansu wa yaƙin nan kusan guda biyar, ba su cimma ko ƙwaya ɗaya ba. Government official, Israeli government official sun ce wannan yaƙin bai cimma ɗa mai ido ba, wasu ba su yi nasara ba. Wato yarjejeniyar nan da za a yi tsakanin ƙasan Iran da Amerika zai ƙara wa ƙasan Iran ƙarfi ne, in ji Hebrew News. Sun ce na farko ba su wannan kuɗin da za a yi ƙara musu ƙarfi zai yi, cire musu takunkumi su ringa kasuwanci da Tarayyar Turai da kuma sauran ƙasashen duniya zai ƙara musu ƙarfi ne, ƙarfin makamai, za su yi ƙarfi kuma a matsayin ƙasa. Kuma yana ɗaya daga cikin agreement za a cire musu takunkumi. Kuma ba a yi tattaunawa akan uranium enrich ba, ana tattaunawa ne akan kawai buɗe Strait of Hormuz. Kuma an yi including ɗin Lebanon a ceasefire da ake yi. Wato a cikin yarjejeniyar ba a sa ƙasar Isra'ila a ciki ba, amma an sa Lebanon cewa in Isra'ila ta kai hari ƙasar Lebanon, to Iran za ta ɗauki mataki. So su Yahudawa sun ce Donald Trump ya yaudare su don ba su taɓa tunanin cewa haka zai faru ba. In fact, in dai haka ya faru, to suna cikin tashin hankali da cikin masifa. Suka ce wannan an gina ƙasan Iran ne kuma an ƙara wa ƙasan Iran ƙarfi wanda za ta murƙushe su. Don haka su ba su yarda da wannan yarjejeniyar ma. Har ma Minister of Defense Katz ya ce yanzu suna koya wa junansu ko kuma suna training ɗin junansu saboda su zama independent na wurin nan gaba, in the future, wurin yaƙan ƙasan Iran. Wato nan gaba suna so su koyi yadda za su yaƙi ƙasan Iran su kaɗai ba tare da Amerika ba, saboda Amerika ba za ta iya taimakon su a yanzu ba. Ai Donald Trump shi ma a taƙaice yana neman fecewa ne, shi ya gaji da wannan yaƙin saboda yaƙin ya fi ƙarfin shi. Kuma in an ci gaba da wannan yaƙin shi ne zai yi asara. Ya gano cewa asaran da zai yi kuma kunyan da Amerika za ta sha, yanzu haka ma ƙasan Iran ta riga da ta ba da kunya wa ƙasan Amerika. Saboda yanzu ta ɗauko hanyar destroying all their military bases, kuma tana so ta kore ta a fakaice, indirectly, a Middle East. So shi bai so ya sha kunya ne, yana so a yi yarjejeniya cikin lumana ya fece. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.